Yasa ko ga a makarantar nan muna iya yin sallar Juma'a ƙarfe 8 na safe, muna iya yi ƙarfe 10 na safe, muna iya yi 9, muna yi 11, muna iya yi ƙarfe 1, muna iya yi ƙarfe 2, muna iya yi ƙarfe 3. Wannan ita ce shiryar Annabi da sahabban shi. Waɗanda suke wasu garuruka daga cikin 'yan uwanmu waɗanda suke kiran kansu ahli sunna ko 'yan salafiya, suna ganin tunda sarakunan gargajiya da gwamnatin Najeriya na tsogalan mu faɗa akan muna yin sallah ƙarfe 8, to me yasa ba za a daina ba? A to ai muka daina, mun bar shiryar mu, mun bar addinin mu kenan. Addinin mu kuma mu ya hukunta mana mu yi yadda Annabi yake. Saboda haka mu a wurin mu, riƙe sallar Juma'a a ta yin ta ƙarfe 1 ko ƙarfe 2, ba za a rinka duban yaya Annabi yakan yi ta da sahabbai ba, kuskure ne, mummunan kuskure. Don haka ba ma ɗaukan nasiha akan abin da wasu ke mana nasihar a bar kaza ko kaza. A'a, ya tabbata Annabi haka yake, e to haka ne za mu yi. Wanda kuma duk zai neme mu da rikici, ya daɗe bai neme mu da rikici ba, amma ƙarshe rikicin zai koma a kan shi. To haka kenan kun ga haƙiƙa dole ne mu tsaya mu fayyace wa mutane mecece da'awarmu, yaya da'awar take. Kenan musu Albani da ke da'awar salafiya a nan Zaria, ba za ka fassara da'awarmu da da'awar wani mai da'awar salafiya a nan Zaria ba ma. Ba za ka fassara da'awarmu da da'awar wani mai da'awar salafiya a nan Najeriya ko a Saudiya ko a Makka ba. A'a, sai in ka ji daga gare mu, sai in ka gani daga gare mu. Kenan mu ba ƙungiya ba ne, ba mu da reshe a wani wuri, ba mu da wasu mutane waɗanda za mu ce su ne wakilanmu ko kuma su ne a madadinmu ko makamantan haka.